Inda a nan kuma za mu ji cewa makamin da Iran ta harba a shekaran jiya da daddare, makamin Asad, wato anti-satellite, wanda anti-satellite weapon, wanda ake harba shi don sararin samaniya domin lalata tauraron ɗan adam ko kuma ya sa masa tsaiko yadda za a samu damar iya sarrafa ita wannan tauraron, ita wannan ƙasar wadda aka hari tauraron ɗan adam ta. Inda insha masha Allahu a karan farko kenan ƙasar musulmai a duniya ta mallaki wannan makamin na Asad, wato anti-satellite, wanda ƙasar Iran ita ce ƙasa ta farko ta musulunci ta musulmai wadda ta mallaki wannan makami, wanda kafin ƙasar Iran ta mallaka ƙasashe huɗu ne kacal a duniya suke da wannan makamin. Na farko USA, na biyu Russia, na uku China, sai kuma ƙasar India. Sai a yanzu ƙasar Iran ta zama ita ce ƙasa ta biyar wadda duniya bata san ta mallaka ba, sai da aka gan shi a sararin samaniya tukunna aka tabbatar da cewa ƙasar Iran ta shigo layi, wanda iya tantancewar da aka yi ba ƙaramin kafin ƙasa ta samu mallakar wannan ba ƙaramin aiki ba ne tuƙuru zai sa ƙasa ta samu wannan makamin. Inda alhamdulillahi sai kuma gashi ƙasar Iran ta mallaki wannan makami, wanda aka gan shi a sama ya tafi kawai, wanda mutane da yawa abin ya ba su, ya ba da sha'awa. So haske ne kawai aka gani wannan makamin yana tafiya. Insha Allah mun yi alƙawarin dai za mu kawo muku cikakken bayani akan shi kuma insha Allah. Abin mamaki, abin sha'awa, inda limamin masallacin sallar Juma'a, inda limamin masallacin Ahwaz na masallacin Juma'a na Ahwaz da ƙasar wanda yake a ƙasar Iran ya jagoranci sallar Juma'a tare da bindiga a wuyansa, wanda za ku gani a cikin bidiyon. Abin wani sha'awa, mu ce Allahu Akbar, Allah ya ƙara ɗaukaka musulmi da musulunci.
Allah dai kuma
Al'umman musulmi, almajiran Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky na garin Kano, su ma ba a basu a baya ba. Su ma a yau Juma'a bayan kammala sallar Juma'a sun fito titina sun nuna goyon bayan su ga ƙasar Iran tare da Allah wadai da ƙasar Yahudawa, kuma tare da kabbara da kabbarori. Allah ya taimaki ƙasar Iran da addu'a. Yan uwa, mu sa ƙasar Iran addu'a, Allah ya taimake ta, Allah ya ɗaukaka ta, domin faɗin da ake yi yanzu tsakanin Yahudawa ne da musulunci, tsakanin Yahudu ne da musulunci, sannan tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk mai hankali, duk mai hankali, ba ma mai hankali, duk ba ma misali a ce ba duk mai imani, a tura duk mai imani a matsayin ka na musulmai, duk mutum mai son gaskiya a duniya ba zai goyi bayan ƙasar Yahudu ba. Allah ya ƙara tarwatsa ta, ya ƙara tarwatsa ta. Inda Allah kuma za mu je a yanda ga hotuna nan za mu ɗora muku yanda shugaban firaministan ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, Allah ya ƙara rugurguza shi, ya fito ya yi zagaye rangadi a kasuwan nan wadda Iran ta lalata a jiya ne, mun ɗora cikin labarai, wadda ta kai wa hari, ya fito rangadi ana nuna masa irin.